الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal qiyam wal huquqi wal qiyam wal mabadi' wat tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 5 ga watan Sha'aban, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba manta ba, satin da ya riga ya gabata mun fara ba da namuzaj litta'arufi malakun min mulukin Rum ala Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Samful da aka kawo shi namuzaj dan sanin abin da yake wani sarki daga cikin sarakuna Rumawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa ya yi ta'arufi, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu karanta hadisin mai tsawo, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu. A wancan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji, yana aika rasa'il, wasiƙu zuwa ga sarakuna da hukamul act, su ne wanda suke masu hukunci, shugabanni. Yana kiransu a cikin wannan wasiƙar zuwa ga imani da Allah da ranar lahira da kuma imani da khatimun rusuli, cikamakin annaba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aika wajaje da yawa, daga ciki akwai Hiraqal azimin Rom. Lokacin da littafi ya je masa, ma'ana rubutun Annabi kenan sallar da aka aika, wanda za mu karanta hadisin a yanzu kamar yadda muka ce, wa nazaran li azmi hazal hadith fi bayani sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam wa itirafi ahadi mulukin nasara bidhalik, atharna ko asarna iradahu bi tamamihi bi kasarati fawaidihi wa dalalatihi. Malai ta duba da girman wannan hadisi da kuma bayanin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma itirafi daga cikin ɗaya daga cikin sarakunan nasara da suka bayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai yake cewa sai muka fifita mu kawo hadisin gaba ɗayansa cikakkensa saboda yawan fa'idarsa da kuma abin da yake nuni a cikin wannan hadisi. Hadisin shine an Ibn Abbasin radiyallahu an anna Aba Sufyana akbarahu min fihi ila fihi. Wannan hadisi daga Ibn Abbas yake cewa hakika Abu Sufyan ya ba shi labari, ma'ana baki da baki. Kala sai ce in dalaqtu fil muddati allati kanat baini wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tafi a lokacin da tsakanina da tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake alkawari. Wannan fataratu sulhu kenan, fataratu sulhi bainan nabi wa bainan Quraish a daidai wannan lokaci, lokacin da aka yi wannan sulhu tsakanin Annabi da Quraishawa a cikin shekara ta 628 miladi kenan. To a daidai wannan lokaci yake cewa da na tafi, kala sai ce fa baina ana bisham Izji abi kitabin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da muke a Sham, sai aka zo da wani littafi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila Hirakal, zuwa Hirakal, ya'ani azima Rum, ana nufin sarkin Rum. To da aka zo da shi, kala sai ya ce wa kana Dihiyatul Kalbi ja'a bihi. Wannan sahabin Dihiyatul Kalbi shine ya zo da wannan littafin rubutun wasiƙa aka kawo wa sarkin Rumawa. Da ya zo fada fa'ahu ila azimu Busra, sai miƙa wannan rubutun, wannan littafin zuwa ga shi sarkin Busra. Fada fa'ahu azimu Busra ila Hirakal, shi kuma sarkin Busra ɗin sai ya miƙa shi zuwa ga wannan Hirakal ɗin. Faƙala Hirakal, sai Hirakal yake cewa hal hahuna ko hal huna ahadun min qaumi hadha ar-rajuli alladhi yaz'umu annahu nabiyyun? Yace shin a nan a tare da ku akwai ɗaya daga cikin wani mutum da za a samu wanda yake da alaka da wannan annabin da yake riya cewa shi annabi ne? Shine hal hahuna ahadun min qaumi hadha ar-rajuli alladhi yaz'umu annahu nabiy? Shin a cikin waɗannan mutane akwai mutum ɗaya da za a samu wanda yake daga cikin ahalin wannan annabin da ya turo wasiƙa yana riya cewa shi annabi ne? Qalu na'am, suka ce eh. Qala sai ya ce fadu'itu fi nafarin min Quraish, sai aka kirawo ni a cikin wasu mutane daga cikin mutanen Qurayshawa. Fadakhalna ala Hiraqal, sai muka shiga wajen shi wannan Hiraqal din. Da muka shiga, fa ajlasna bayna yadayhi, sai aka zaunar da mu a gabansa. Fa kala sai ya ce ayyukum aqrabu nasaban min hadha ar-rajuli allazi yaz'umu annahu nabiyyun? Waye daga cikin wanda yake da kusa da nasaba da shi, ma'ana wanda ya fi kusancin nasaba da shi wannan mutumin da yake riya cewa shi annabi ne, waye a cikin ku? Faƙala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai yake cewa faƙultu, sai na ce ana ni ne, a lokacin ma bai musulunta ba. Fa ajlisuni bayna yadai, sai suka zaunar da ni a gaban shi wannan sarki. Wa ajlasu ashabi khalfi, aka zaunar da mutane na wanda muke tare da su a bayana, ni ina gaba su suna bayana, aka jera mu a gaban sarki. Summa da abi turjumanihi, sannan sai aka zo da tafintansa wanda zai rinka fassara masa idan na faɗi abu da yare na, sai a fassara masa zuwa yaren da yake ji, turjuman. Faqala lahu, sai ya ce da shi, shi sarkin Rum ɗin kenan, ya ce wannan turjumani wanda yake fassara masa, qul lahum, ka ce da su, inni sa'ilun haza an haza ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun. Zan yi tambaya, zan tambayi wannan mutumin da ya zo ya zauna akan wancan mutumin da yake riya cewa shi annabi ne, zan yi masa tambayoyi kamar haka, ya bani amsa a kansa. Ba in ka zaba ni fa kazibu, idan yayi mun ƙarya ku ƙaryata shi. Kala sai ya ce fa kala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa wa aimullahi laula makhafatu an yu'athira alayya al-kadhibu lakadhabtu. Yake cewa na rantse da Allah, ba dan jin tsoron kada wannan ƙaryar da zan yi ta dawo kaina ba, da na yi ƙarya a lokacin. Yu'athir ai yan ma'ana yankunu, ba dan kan ƙarya ta zanto abin ya fito nan gaba ba, to da na yi ƙarya. Sun maƙala li turjumanihi, sannan sai ya gaya wannan tafintan nasa, salu kaifa habasu, ma'ana kaifa hasabuhu fikum. Sarkin Rum ya ce tambayi wannan mutumin Abu Sufyan, menene yaya dangantakarsa take, nasabarsa a cikin ku shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sai ya ce qultu, sai na ce huwa fina zu nasabi ko zu hasabi, shi a cikin mu ai shine mafi cikar nasaba ma, Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce fa hal kana min abaihi malikun? Shin akwai daga cikin iyayensa wani sarki? Ma'ana akwai wani sarki daga cikin iyayensa? Tambaya ta biyu kenan. Qultu la, nace a'a babu. Kala sai ya ce fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? Shin kun kasance kuna tuhumarsa da taɓa yin ƙarya? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla an yaqula ma qala, kafin ya faɗa abin da ya faɗa kun taɓa tuhumarsa da wata ƙarya da aka same shi? Tambayar da ya mai kenan. Qultu sai na ce la, a'a bai taɓa ƙarya ba. Kala sai ya ce fa hal kuntum, haka ne? Kala sai ya ce wa man yattabi'uhu ashrafun nasi am du'afa'uhum? Yace to su waye suke bin sa? Madaukakan mutane masu daraja, masu mulki, masu matsayi suke bin sa ko kuma a'a masu raunin su? Kala sai ya ce qultu sai na ce bal du'afa'uhum, a'a masu raunin cikin su su suke bin sa, talakawa da mutane dai wanda suke nagari. Domin masu mulki ai ba za su yadda kujerarsu da matsayinsu ba ko? Ka san annabawa sun sha wahala da mala'u. A cikin Qur'ani za ka ga an ce qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Mala'u sarakuna da shugabanni suka ce ya kai shu'aibu, ko dai ka bar abin da kake kira zuwa gare shi, ko mu fitar da kai daga ƙasar mu gaba ɗaya mu kore ka, ko ka dawo addinin mu. To haka suka yi ta fama da su annabawa. Duk shugaba wanda yake kan shugabancin kujerarsa baya so ya rasa kujerarsa, ya ce a ce ya ajiye wannan matsayin nasa ya bi wannan annabi ya ga ya ci baya, ko yana gani ya ci baya. To saboda haka nan ma sai yake ce masa ai masu bin annabi masu raunin su ne. Kala sai ya ce masa tambaya ta gaba, a yaziduna am yanqusuna, shin karuwa suke ko kuma
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Suke mabiyan nasa. To sai ya ce masa kala sai ya ce qultu sai na ce bal yaziduna, a'a kullum fa karuwa suke ba. Kala sai ya ce hal yartaddu ahadun minhum an dinihi ba'da an yadkhula fihi suqdatan lahu? Shin akwai wanda ya taɓa ridda ɗaya daga cikin su daga addininsa bayan ya shiga cikin wannan addinin dan kin wannan addinin, saboda ya samu wani abu da ya bata masa ko wani abu mara kyau a cikin addinin, an samu wanda ya ridda ya fita? Tambayar da ya masa kenan. Kala sai ya ce qultu sai na ce la, a'a. Kala sai ya ce fa hal qataltumuhu, shin kun taɓa yaƙarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qultu sai na ce na'am, eh mun taɓa yaƙi da shi. Kala sai ya ce fa kaifa kana qitalukum iyyahu, to yaya yaƙin ya kasance da kuka yi a gare shi, wani irin yaƙa kuka yi masa, ya ya kasance wannan yaƙi? Kala sai ya ce qultu sai na ce takunu al-harbu bainana wa bainahu sijalan yusibu minna wa nusibu fiha. Sai ya ce ai yaƙin da muke a tsakanin mu da shi yana zantowa sijalan ne, hinan ala hadha alfariq wa hinan ala ulaika, shine a sijalan din. Wani lokacin wannan ɓangaren su samu nasara, wani lokacin wannan ɓangaren su samu nasara, mu mu samu rashin nasara. Sijal kenan, akan samu wannan, wata ran mai nasara, wata ran mai nasara. To sai ce wannan shine yadda muke yaƙin tsakanin mu da shi, yusibu minna, wani lokacin ya samu nasara akan mu, wa yusibu minhu, wani lokacin mu samu nasara a kansa. Kala sai ce fa hal yabdu, shin yana karya alkawari? Shi manzon Allah sallallahu tambayar da ya masa ke tambayoyi guda goma guda goma ya masa. To sai yake ce masa qultu la, a'a.
La, baya karya alƙawari. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa sani'un fiha. Mu muna cikin lokacin da ba mu san shi manzo Allah me zai aikata a cikin wannan ba. Akan tsakanin an yi sulhu tsakanin musulmai da kafirai ko? To manzo Allah baya karya alƙawari. Kala, sai ya ce, fa wallahi ma amkanani min kalmati an udkilu fihi shay'an ghayra hazi. Yace wallahi ban samu dama daga wata kalma da zan shigar a cikin wannan al'amarin ba, in dai ba wannan din ba. Abin da na riga na gaya ma shine abin da ya faru, ba wani abu da na kara. Kala, sai ya ce, fa hal qala hadha alqawla ahadun qablahu? Shin akwai wani mutum ƙwaya ɗaya da ya faɗi irin wannan zancen da manzan Allah ya zo da shi kafin shi? An samu wanda ya faɗi irin wannan zancen? Kala, sai ya ce, qultu, na ce, a la, a ba a samu wanda ya faɗi wannan ɗin ba. To wannan su ne tambayoyin da ya masa. To sai kuma amsoshin da za a ci daga shi Hirakal ɗin. Kala li turjumanihi, sai sarkin Rum ya ce da wannan mai yi masa tafinta, qullahu, ka ce da shi, inni sa'altuka an hasabihi, ni na tambaye ka akan nasabarsa, fa za'amta annahu fikum zu hasabi, kuma ka cewa a cikin ku shine wanda yafi kowa nasaba. Wa kadhalika rusulu tub'asu fi ahsabi qaumiha. Yace dama ai kamar haka ne su annaba da ake turo su a cikin mutanensu sun fi kowa kyawun nasaba. To wannan alama ce ta annabi ne, tunda na tambaye ka menene nasabarsa kuma ka tabbatar da cewa shine mafi kyawun nasaba, mafi tsarkin nasaba a cikin ku. To dama haka annabawa suke, da ake aiko su ake turo su cikin mutanensu sun fi kowa kyawun nasaba. Tambaya ta biyu, wasu altuka hal kana fi abaihi malikun? Yace na tambaye ka cewa a cikin iyayensa akwai wani wanda yake sarki? Fa za'amta Allah, kariya cewa a'a babu. Fa qultu, sai nace, law kana min abaihi malikun qultu rajulun yatlubu mulka abaihi. To sai ce, sai nace da ya kasance a cikin iyayensa akwai sarki, to lallai da zan ce mutum ne da yake neman mulkin iyayensa, shi yasa ya fito yake wannan da'awa din da ya samu mulkin iyayen nan nasa. To kaga wannan ba haka. Tambaya ta uku da ya masa, sai yake cewa wasu altuka an atba'ihi addu'a amana, sai yake cewa a adu'afa'uhum am ashrafuhum? Na tambaye ka akan wanda suke mabiyansa, shin masu raunin cikinsu ne ko kuma masu daraja su ne suke masa? Faƙulta, sai ka ce, bal du'afa'uhum, a'a masu raunin su ne suke masa. Wa hum atba'ur rusuli, kuma dama su ne mabiyan annabawa. Duk tarihi in ka koma kamar yadda muka karanta da su, za a ga mabiyan annabawa su ne talakawa da wanda ba su da komai, ba su da mulki. To sai ce na tambaye ka akan masu bin sa masu rauni ne ko kuma ma ɗaukaka masu daraja? Sai ka ce mun a'a masu rauni ne. To dama haka mabiyan annabawa suke. Wasu altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? Tambaya ta huɗu kenan. Sai ce kuma na tambaye ka, shin kun taɓa tuhumar sa da abin da yake ƙarya qabla an yaqula ma qala, tun kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Fa za'amta Allah, kuma karya cewa a'a ba a taɓa tuhumar manzo Allah da ƙarya ba. Faqad arabtu annahu lam yakun da yada al-kadhiba ala an-nas thumma yadhhabu fa yakdhibu ala Allah. Yace kuma na san cewa ba zai kasance a ce ya bar yin ƙarya ga mutane ba kuma ya tafi ya je yi wa Allah ƙarya. Wannan ba zai yi ba. Wannan abin da ya gaya mai kenan. Tambaya ta biyar, wasu altuka hal yartaddu ahadun minhum an dinihi? Na tambaye ka cewa shin an samu ɗaya daga cikinsu wanda ya taɓa ridda daga addininsa, ya fita daga addininsa? Saboda bi ba da an yadkulahu, bayan ya shiga cikin wannan addinin, su kuɗa tallahu dan ƙiyayya da fushi da wannan addinin. Fa za'amta Allah, kuma kar ya cewa a'a ba wanda ya taɓa ridda. Wa kazalika al-imanu idza khalada bashashatal qalbi. Yace to dama haka imani yake idan ya cakuɗu da abin da yake yalwar zuciya, abin da yake inshirahiha, abin da yake cikin wannan zuciya gaba ɗaya aka ce imani ya mamaye ta, To dama haka yake yi. In dai imani ya shiga ya tabbata a zuciya, ba za a taɓa samu a ce mutum ya yarda ba. Duk wanda kaga ya yarda dama, to dama imani bai zamto tabbatacce ba ne a cikin zuciyarsa. Manzo Allah yake cewa man baddala dinahu faqatulu, wanda ya canza addininsa na musulunci zuwa kafirci a kashe shi. Ba kai tsaye da ya yarda za a kashe shi ba, sai an ba shi damammaki kwana ɗaya, biyu, uku ana zama da shi, ana jin ta bakinsa me yasa ya rinda ya fita daga musulunci, wata shubuha ce ta sa ya fita, ko kuma a'a wata mummunan fahimta ya ga addini yasa ya fita, sai a fahimtar da shi, a tambaye shi menene hujjarsa. Idan duk aka yi wannan kwana uku aka yi ta masa wannan, to shugabanni za su iya zartar masa da hukunci na kisa idan bai dawo cikin musulunci ba. Duba da cewa ya san sirrin musuluncin, fitina ne a bashi, musulmi ne, bayan ya san musulunci kuma a ce ya yi rinda ya bar musulunci, zai zamto illa ga musulmai. Can wancan hadisin kuma yake cewa a shi musulmi a la yahillu damri'in muslimin illa bi ihda talatin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar da jininsa a kashe shi sai da ɗayan abu uku. Na farko a sayi zani, bazawari wanda yake mazinaci, ma'ana wanda yake ya taɓa aure ya yi zina, lokacin da ya zina yana da aure ko bai da aure, inda ya taɓa aure to za a yi masa rajamu a jefe shi. Na biyu wan nafsu bin ma'ana wan nafsu bin nafs, da ran da ya kashe rai shi ma a kashe shi, mutum ya kashe wani shi ma kisas ɗin shi ne sai a kashe shi. Wa tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a, na uku kenan, wanda ya bar addininsa ya bar jama'a musulmi to sai a kashe shi bayan wancan ka'idojin da aka faɗa. An gane ko? To shi da yake ce musu, na tambaye ka akan an samu ɗaya daga cikinsu da ya yarda daga addininsa bayan ya shiga cikin wannan addinin dan fushi ga wannan addinin, to sai ka ne cewa a'a. Sai ce to dama a haka imani yake, idan ya cakuɗa a cikin zuciyar mutum baya taɓa fita. Tambaya ta shida, wasu altuka hal yaziduna am yanqusun, kuma na tambaye ka cewa mabiyan nasa karuwa suke ko kuma raguwa suke. Fa za'amta annahum yaziduna, sai ka riya cewa a'a karuwa suke. Wa kazalika al-imanu hatta yatimma, ya ce dama haka imani yake har sai ya cika, haka yake ta shiga. Ko wallazi anzala sakina fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim, Allah shi yake saukar da nutsuwa a cikin zukatan mu'minai domin ya ƙara imanin da suke da shi tare da wannan imanin nasu. Shi imani, al-imani yanqusu wa yazidu, imani yana raguwa yana karuwa. Yazidu bid'atillah ko kuma ka ci bid'atir Rahman, yana karuwa da yi wa Allah biyayya. Wa yanqusu bi ma'siyatillah aw bid'ati shaytan, shi imani yana raguwa da yi saban Allah da kuma biyayya ga shaytan. Misali, kamar misali yawaita karatun Qur'ani da salloli da istighfari da abin da yake salatin annabi, yawaita yin wannan sai imani ya ta karuwa ya ta karuwa. Ko kana 20% ko da imani misali, ko sai ya koma 30, ko wata ran sai ya koma 50, ya koma 70, ko a ba 100, ba a samu 100 ko a cikin ko za a samu ya babu ko. To sai idan kuma kai sako sai imani ya yi low, battery low, ko sai ya low, kana imani 50 misali sai ya koma 40 ko ya koma 30, ba kai sa'a bai ta ƙasa, ya ta ƙasa sai ya dilme. Shine aka ce kalla bal rana ala qulubihim ko ma kan yaksubun. Aka ce a cikin zuciya idan iza aznaba al-abdu zamban lokuta naqatatan bayda aw sauda, ko idan mutum yayi sako zuciyarsa fara ce tas, to sai a zo a ɗaga wani bakin wata kaman mai take da suna a tawada, ko a zo a ɗiga a cikin zuciyar, sai a ɗiga, in ya tuba sai a goge, in bai tuba ba ya sake sabo sai a sake ɗiga, in ya sake sabo a sake ɗigawa, sai ya game wannan zuciyar, sai zuciyar ta koma baki kirin. Shine khatamallahu ala qulubi wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. An samu gishawa, an rufe zuciyar, ba za su taɓa jin gaskiya ko su ganta wala tana su fahimce ta ba ma. Irin wannan zuciyar ta lalace, alkhairi baya shiga. To shine imani yana karuwa da biyayya Allah, sannan yana raguwa Da abin da yake saban Allah da kuma rage ibadu. To haka abin yake. To sai ya ce musu suna karuwa mabiyan ko kuma raguwa suke? Kuma sai ya ce sai ya iya cewa suna karuwa ne, haka imani dama yake karuwa har ya cika. Tambaya ta shida, wasu altuka hal qataltumuhu, kuma na tambaye ka shin kun taɓa yaƙarsa? Fa za'amta annakum qad qataltumuhu, sai kariya cewa eh kun yaƙe shi. Wa takunu al-harbu bainakum wa bainahu sijalan yanalu minkum wa tanaluna minhu, kuma yaƙin yana kasancewa tsakaninku da tsakaninsa sijalan ne, ko lokaci da lokaci ne, wani lokacin ya samu nasara a kanku, wani lokacin ku samu nasara a kansa. Wa kazalika rusulu tubtu, ma'ana tuftala, thumma takunu lahumul aqiba. Yace to dama haka su annabawa suke, ana jarabtar su, daga ƙarshe kuma sai ya zamto sun samu aqiba, su ne ƙarshe suka yi nasara a ƙarshe. Ko da wani lokacin an samu nasara a kansu, to daga ƙarshe su za ga sun samu nasara su annabawan Allah. Kamar misali a lokacin Badar, kaga musulmai sun samu nasara, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Lokacin da musulmai suke 313 ko 14 suka kara da wanda suke 1000 ko sama da haka, to kaga sun samu nasara su alwantum azilla, a lokacin da kuke baku da yawa, aka saukar da mala'iku, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina, suka sauka sahu sahu suka taimaka musulmai. Can kuma aka darabce su a Uhudu, yaƙin Uhudu, lokacin da manzo Allah yake cewa kan a wannan wanda suke maharba din, ko ya ce kan ku bar wannan maqam naku wajen da ya sanya su, sawa'un in tasarna aw nusarna, ya ce shin mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, inda na sa ku position ɗinku kan ku bar wannan waje. To saboda haka ana cikin yaƙi aka fara yaƙi, da aka fara yaƙi sai suka ga cewa ga fa musulmi sun fara samun nasara, me zai hana ga ganima ta a sauka a je a iba ko a kwashe ta? Allah ya ce minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai aka tuyar da nasara daga gare ku dan a jarabce ku. Wala qad afallahu ankum, da ƙarshe Allah ya muku afwa. To sai aka juyar daga nasarar da musulmi da suke da ita sai ta koma hannun kafirai. Aka sai Khalid bin Walid ya biyo ta bayan su ya buɗe musu wuta da harbi da mashi, ya yi ta harbin su, ya ta harbin su, aka kashe da yawa daga cikin musulmai, da yawa kuma suka gudu suka tarwatse suka yi bayan duwatsun. Shine aka ce da a can aya da ake cewa war rasuli yad'ukum fi ukhrakum ko fa asabakum gamman bi gammin likai la tazun ala ma fatakum wala ma asabakum. War rasuli yad'ukum fi ukhrakum, annabi yana kiran ku ta baya, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Suka gudu suka tarwatse. A lokacin da za su gudu shugaban nasu ya ce kan ku sauka daga wannan dutsen. Manzo Allah ya ce ka a sauka, ko shin mun yi nasara ko mun yi nasara? Suka ce a kai mun yi nasara, suka manta. To sai Allah ya jarabce su saban saboda dalilin saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin aya darasin da za a ɗauka kenan game da malaman tafsiri suke faɗa. Sai aka jarabci musulmai sahabbai a wannan lokaci aka samu nasara a kansu saboda dalilin sabawa umarnin manzo Allah. Suka sauka daga kan dutse. Daga baya dai suka dawo, ba wanda ya tabbata a wannan waje sai annabi da 'yan tsirari. Daga baya suka daddawo, suka daddawo. To wannan shine abin da ake nufi cewa yaƙin ko ana iya jarabtar annabawan Allah a wajen yaƙi, wata ran ai nasara a kansu, wata ran kuma su ma su yi nasara. To amma daga ƙarshe zai zamto lahumul aqiba, su suke da kyakkyawan ƙarshe kuma su suke da nasara a ƙarshe ne. Tambaya ta takwas, wasu altuka hali ya gadiru, na tambaye ka shin yana karya alƙawari shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa za'amta annahu la yabduru, kuma karya cewa shi baya karya alƙawari shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika rusulu la yabduru, ya ce dama kamar haka annabawa suke ba sa karya alƙawari. Yana daga cikin sifar su zamto masu gaskiya, masu amana, masu isar da saƙo, ba sa ɓoye saƙon Allah. Duk wanda sifa ce ta annabawan Allah. Tambaya ta tara ya ce masa wasu altuka hal qala hazal qawla ahadun qablahu, kuma na tambaye ka shin akwai wani ɗaya daga cikin mutane da ya faɗi irin wannan zancen da ya faɗa kafin sa? Fa za'amta Allah Kuma kada cewa babu, ba a samu ba, ba a samu wanda ya faɗi irin wannan zancen ba. Fa qultu, sai na ce, law qala hadha alqawla ahadun qablahu, da an samu wani ɗaya daga cikin mutane ya faɗi irin wannan zancen nasa kafin shi, to qultu, sai in ce, rajulun itamma bi qawlin qila qablahu, sai in ce mutum ne yayi koyi da wani zancen da aka faɗa kafin shi, kwaikwayo yayi ya faɗa a wajen wancan da ya faɗa. To amma ba a samu wannan ba. Tambaya ta 10 da ya masa sai yake cewa qala thumma qala, sannan ya ce bima ya amurukum, to da me yake umarta ku? Duk dai wannan tambayoyin da aka yi. Bayan duk ya masa waɗannan tambayoyi ce to me yake umarta ku da ku yi? Kuntu, sai na ce, ya amurna bis sala, yana umartar mu da mu yi sallah, wa zakati, da zakka, wasila, da sadar da zumunci, wal afafi, da kamewa daga abin da yake saban Allah. Ma taqulu fi hakan fa innahu nabiyyu, ya ce lalle in ya kasance abin da ka faɗa gaskiya ne, to lalle wannan bawan Allah annabi ne, duk ya cika sifofin annabawa. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun, ya ce dama ni na san zai fito, mun karanta a littafanmu da sifofin da aka faɗa duk komai mun karanta, na san dama annabin zai zo. Sai ce walam akun azunnuhu minkum, amma ban taɓa zaton cewa yana cikin ku ko aya ya ɗauka a cikin su zai fito. Falan ma ja'ahum ma'arahum kafaru bihi, lokacin da abin da suka riga suka san shi ya zo musu sai suka kafirce masa. Me yasa zai fito a wata kabila a wani abin nan ba nasu ba? Shine kawai abin da yasa suka kafirce su yahudu. An gane ko? Walam akun azunnuhu minkum, ban yi zaton cewa ai zai fito a cikin ku ba ne. Sai ce walau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi la ahbabtu liqa, ya ce da na san cewa zan iya tsarkake al'amari na, zan iya koma, zan iya bin sa, to lalle da zan so in haɗu da shi. Walau kuntu indahu, ya ce da zan kasance kuma a wajensa, lagasaltu an kada mai da na ringa wanke masa daga kafarsa ko takalmansa da sauransu, zamto ina masa hidima, ina wanke mai takalma. Sai ce wala yablughanna mulkuhu mata ta kadabiya, ya ce lalle wallahi mulkinsa sai ya kai abin da yake ƙarƙashin diga na, ba inda ba zai shiga ba, har inda nake din, ma'ana da awon manzon Allah da abin da yake kiransa, ba inda ba zai shiga a duniya ba. Shi wannan ta'arruf ya bayar da kansa sarkin Rum, da kansa ya ba da mahimmancin annabi, kuma ya faɗa abin da yake shi annabin kansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai wannan shine annabi. To amma girman kai ya hana shi ya je ya yi imani, kuma ya ce lallai mulkinsa ba inda ba zai kai ba, har inda yake digadigan ƙarƙashin digadigan nan nawa, mulkinsa da abin da yake da awarsa da addininsa sai ya isa wajen. To daga nan kala sai ya ce summa da abi kitabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka zo da rubutun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wasiƙar ga ta nan kamar haka, wannan wasiƙar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Faqara'ahu fihi, sai aka karanta masa, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, min Muhammadin rasulillahi, daga Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila Hirakal, izuwa Hirakal azimar Rum, sarkin Rum. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma ba'adu, amma bayan haka, fa inni ad'uka bi du'ayatil islam, ya ce ni na ma'ana ni ina kiranka da kira zuwa ga kiran addinin musulunci, ma'ana ka zo ka shiga cikin addinin musulunci. Sai ya ce aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta. Wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, ka musulunta Allah zai baka ladanka guda biyu. Ko ulaika allazina yu'tuna, ma'ana yu'tuna ajrahum marratayn ko bima sabaru, su ne Yahudawa ana ba su ladan su guda biyu. Ba Yahudan da ya riski annabin ƙarshe ya yi imani da wancan annabin nasa, sannan ya yi imani da annabin ƙarshe, za a ba shi lada guda biyu, imani da wancan annabin da kuma wannan. To sai ya ce ka musulunta, yutika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladanka guda biyu. Wa in tawallaita fa inna alayka isma al-arisiyin, ya ce to amma idan ka juya da baya, Kana da saƙo, zunubi irin na su mutanen da ake ce musu a Arisiyin. Wannan Arisiyin su ne wasu mutane da ake jingina su zuwa ga wani bawan Allah da ake ce masa Abdullahi bin Aris. Mutum ne wanda Nasara suke girmama shi, kuma ya ƙirƙiri abin da yake bid'o'i, sababbin al'amura a cikin addininsu na Nasara. Saboda haka to sai ya saba wa addinin Annabi Isa, shi ya kirkiro wannan abu, ya kirkiro wannan abu da ya kishiyanci abin da yake addinin Annabi Isa. To mabiyansa sai ake jingina su Arisiyin, wanda suke masu bin wannan Abdullahi batattun. Sai aka ce to kana da irin zunubi na irin waɗancan mutane. Wasu kuma suka ce Arisiyin su ne mutanen da aka aika man annabi cikinsu suka kashe shi. Yana ɗauka guda biyu, ko dai waɗancan ko kuma wannan. To shine abin da ya gaya masa a nan, wa in tawallaita fa inna alayka ismal arisiyin. Idan ka juya da baya kana da zunubin wannan mutane irin na wannan mutane arisiyin. Wa qala, sai karanta masa aya, ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Kace ya kuma abota littafi, ku taho zuwa wata kalma da za ta daidaita tsakanin mu da ku, ita ce la ilaha illallah. In kuka faɗa mun zama ɗaya mu da ku. Kar mu bautawa kowa sai Allah, kada mu shirka da shi da komai, ma'ana mu tarayya da shi da wani wajen bauta. Sannan kada sashi mu yarki sashi a matsayin kishiyoyi kuma bayan Allah. Idan kuka juya da baya to ku ce ku shaida mu musulmai ne, lallai mu ba za mu juya da baya ba. Falamma faraga min qira'atil kitabi, lokacin da ya gama karanta wannan littafi, wasiƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irtafa'atil aswatu indahu wa kasura lagab wa Umar ma'ana wa umira bina fa ukhrijna. Saboda haka yana gama karanta wannan wasiƙa sai aka kaure waje, kaure da ihu, aka yi ta hayaniya, aka yi ta hayaniya, lagabu, hayaniya ta yawaita. To sai aka yi umarni, aka yi sauri aka fitar da mu, in ji shi Abu Sufyan. Duk aka kama mu aka fitar da mu waje, saboda an ga waje ya rikici. Kala sai ce fa qultu li ashabi ina kharajna laqad amira Amru bin Abi Kabsha. Yake cewa lallai al'amarin Abi Kabsha, Ibn Abi Kabsha, al'amari ne da ya girma har ya sa waɗannan mutane. Abin da ya sa ya ce masa Abi Kabsha, wai manzo Allah yake nufi. Kuma shi Abi Kabsha a kunya ce ta kakansa na mahaifinsa Wahab kenan. Ya faɗa hakan ne wai don adawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina shi zuwa ga nasabar da wacce take ba shahararriyar nasaba ba tasa a lokacin ayyukan musulunta. Sai ya ce to wannan abun da na faɗa na ba da labari, lallai al'amarin Ibn Abi Kabsha ɗin al'amari ne da ya girmama. Innahu la yakafu maliku Bani Asfar, lalle yana jin tsoron sarkin wanda yake sarkin Bani Asfar. Kala sai ya ce fa ma ziltu muqinan bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Sufyan yake cewa ban gushe ba ina mai yaƙini da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyata, annahu sayazharu, kuma da sanda zai bayyana, hatta adkhala Allahu alayya islam, har sai da Allah ya shiga min da musulunci a cikin zuciyata. Da ƙarshe na zo na musulunta. Menene? Eh? To saboda haka a wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai tsawo mai albarka, kamar yadda muka ji a cikin farkon hadisin. Malam yake cewa lallai duba da girman wannan hadisi da bayanin da yake nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda aka samu itirafi ga ɗaya daga cikin sarakunan Nasara ma ya tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne. To yana da kyau aka kawo shi gashi nan gaba ɗaya, tun daga farkonsa har ƙarshensa, da tambayoyin da aka yi, tambayoyi guda 10, da kuma irin amsoshin da aka bayar. Wannan ya ishe ka ka gane cewa addinin musulunci addini ne wanda yake mai daraja, kuma addini ne wanda yake na tsira duniya da lahira. Kullum kai ta godiya ga Allah subhanahu wataala da yake musulmi, musulmin ma wanda yake bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Ya zamto ka tsinci kanka a cikin musulmai wanda suke masu biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai ta addu'a Allah ya baka sabati, tabbatuwa akan addini, ka cika akan addinin musulunci, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin babba asara da halaka shine mutum ya mutu a kafirci. Duk wanda ya saki ya faɗi ya mutu a cikin kafirci, yayi asarar duniya da lahira. Domin makomarsa wutar jahannama har abada, khalidina fiha abada. Za su dawo a cikin wutar jahannama. Duk wanda ya mutu a kafirci ba zai taɓa fita ba. Ko da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa cikin suratul Araf, da aka ce wanda suke sun kafirce ga ayoyin Allah, wanda suka ma'ana suka kafirce, wala yadkhuluna jannata hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Ba za su taɓa shiga aljanna ba har sai shi wannan mai yake da sunan raƙumi ya shiga ta kafa allura. Inda za su shiga aljanna, to ka saka raƙumi a kafan allura ya shiga. Amrun mustahil ko? Al'amari ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda sun mutu akan kafirci. To saboda haka daraja ce wannan, zaɓin Allah ne ya yi ka a musulunci. To ka tattala musuluncinka, kada ka yi wasa da musulunci duk juyin zamani da kuma juyin al'umma gaba ɗaya. Ko menene ka riƙe wannan musuluncin naka, kai alfahari da shi a ko'ina, duk inda za ka tsinci kanka. Sannan annabinka, annabi sallallahu alaihi wasallam, a ci gaba da girmama shi da karanta sunnarsa da abin da yake hadisansa da koyi da kuma da koyi da ɗabi'unsa. Duk abin da ka ji an ce manzo Allah yana yi, to sai kai ƙoƙari kwatanta. Ibn Umar radiyallahu anhu ya kasance mabiyin manzo Allah ne, koyi ga manzo Allah. Duk abin da aka ce manzo Allah yi sai ya aikata. Akwai wajen da manzo Allah ya zo ya dan tsuguna zai wuce, an ce ya manzo Allah ya dan kama ruwa a wajen, shi ma an ya zo ko baya da fitsari sai ya je ya tsuguna a wajen, saboda koyi da manzo Allah ko sai ya je ya tsuguna. To haka suke. Ya zo ya sumbanci Hajar al-Aswad, yake cewa wallahi inni la a'lamu annaka hajar la tadur wa la tanfur, walau la anni ra'aytu rasulullahi qabbalaka ma qabbaltuka. Yace da ya zo wajen dutsen Hajar al-Aswad sai ya sumbanta shi, ya sumbance shi ko bayan ya sumbance sai yake cewa wallahi ni na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga manzon Allah ya sumbance ka to lalle da ba sumbance ka ba. To sai yayi wannan. To haka ake so. Ko shi mumini adanka shine wannan din. Ba ruwanka da abin da mutane sai ma mutafarrif ko mutafarrif wanda bai waye ba. Ana cewa wanda yake addini ba waye ba waye ba ne ko? Yawanci haka mutane suke gani wayewa shine kai hole a cikin duniya, ka bi ittiba'ul hawa, son zuciya, abin da zuciya ka ta yi amma mai kyau ne ko mara kyau ne zaka aikata kawai. Dama an ce hujibatul jannatu bil makarih wa hujibatin naru bi shahawat. Ita aljanna an kewaye ta da abubuwan ki. Ya ake nufi abubuwan ki? Zuciya ba ta so sai ka danna ta. Inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kullun zuciya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Za mu zo na muzat litta'arifi malikun min mulukil Habasha ala Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo abin da yake wasu sample mun ji na ruwa ko mutanen Italy wanda muka ji. Za mu zo kuma za a ba da misali ɗaya daga cikin sarakunan Habasha, Ethiopia kenan, su ma za a zo a ba da misalansu da ɗaya daga cikin sarakunan nasu da yake nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin abin da aka tattauna a wannan ɓangare na hadisin Ja'far bin Abi Talib. Insha Allah shi Najashi kenan. Za mu zo mu ci abin da ya faru in Allah ya kai mu a sati mai zuwa. Abin da muka faɗa daidai Allah kuma mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu. Mamatan mu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai maza da mata, dukkaninsu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna mu kuma su.
Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen hukumar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki ta kunci, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da kayan masarufi da sauran abubuwa da ake ciki ne, Allah ka yi mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Dama ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Allah mutuba. Da abin da ya same ku ayyukan ku ne da hannayen ku suka janyo muku. Allah ma yana afuwa akan abubuwa da yawa. Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba. A dalilin wannan istighfarin sai ga Allah ya yafe. To a ta istighfari, ya ta koma zuwa ga Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wataala. Duk wata munasabat wajen da za a yi addu'a, a yi addu'a. An gama karatun Qur'ani, a addu'a. An gama sallah, an yi da sallah, ko ta farilla ko ta nafila ko tsakar dare ko yaushe, a yi addu'a, a yi wa ƙasa addu'a da 'yan uwa da kuma shugabanni akan wannan hali da ake ciki. Ba dabara ko sai dai Allah ya yi, ba kuma wani za a zarga a cewa na ne kaza kaza. A'a, Allah ne kawo, kuma dalilin ayyukan da bayi suke aikata. In suka gyara sai Allah ya gyara mu. To Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.